Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Amma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau insha Allahu za mu yi darasi ne akan hanyar da za ka yi downloading ko kuma hanyar da za ka saukar da WhatsApp status, wato status na WhatsApp, ka saukar da shi akan wayarka ba tare da application ba. Kamar dai yadda kuka sani, a WhatsApp ana status kamar yadda kowa ko kuma duk wani mai amfani da WhatsApp, mai yin WhatsApp, ya riga yadda ya san wannan. Wato ana yin status ne, za a ɗora abin da ake so, kamar ana iya ɗora bidiyo, ana iya ɗora hotuna ne da dai sauransu, wanda za ka na gani kamar dai stories a Instagram ko kuma a Facebook. To haka ake a WhatsApp. Kowa ya riga, duk mai amfani da WhatsApp ya riga da ya san wannan. To sai dai WhatsApp bai ba da damar da za ka sauke wannan status ɗin da ka gani ba, kuma ta yiwu kai ka ga wani abin da aka ɗora kuma kana son abin, amma kuma ba ka samu, ba su baka damar da za ka yi downloading ɗinsa kai tsaye ka sauko da shi ba, duk da ana ɗora abubuwa masu kyau, kamar a ɗora ko bidiyo ka ga ya burge ka ko wani abu dai da ya burge ka ka gani, amma kuma kai baka da damar da za ka ɗauko wannan abin. To haka ne yasa muka gano wannan hanyar da za ka iya saukar da shi ko da baka da application, duk da akwai application da dama waɗanda ake saving na status da su. To amma duk da hakan muka ga ya dace mu kawo wannan hanyar wanda ba tare da application ba. Idan baka so ka amfani da application, to kawai sai ka amfani da wannan hanyar domin tana da sauƙi kuma za ka ji daɗin ta insha Allah. To da farko abin da za ka yi shine, da farko za ka je ka cikin WhatsApp ka, sai ka buɗe shi. Misali bayan ka buɗe, to sai misali ka shiga status ɗinka. In ka shiga status ɗinka, to sai ka buɗe dukkan wanda kake so ka buɗe. Misali kamar haka, ka san sai ka gan shi, kamar misali wannan ya ɗora nasa, ka buɗe shi ma wannan haka, duk wanda ya ɗora, kowanne ya ɗora, to sai ka bi. Bayan ka gama buɗewa gabaki ɗayansu, to yanzu sai ka fito daga cikin WhatsApp ɗin ko kai minimize, sai ka tafi kan wayarka, sai ka je ka folder WhatsApp. Yanzu gashi mun fito mun zo kan waya, sai mu shiga phone, ba memory ba, phone za mu shiga, sai mu yi ƙasa mu duba folder WhatsApp ɗin namu, sai mu duba ta, ga ta nan. Bayan mun shigo cikin folder WhatsApp, sai mu shiga folder mai suna media, ga ta nan. Wannan media ɗin za mu shige ta kamar haka. To da zarar mun shiga media a nan, to za mu tsaya, sannan kuma sai mu duba daga ƙasa a nan ga inda aka rubuta show, to sai mu danna shi. Wato shi wannan show ɗin shine wanda yake ɓoye abubuwan da aka ɓoye ne, yake ba da damar a ɓoye abu kenan. Idan ka yi ɗigo, mun riga da mun yi darasin a bayan da ake ɓoye folder ko wani abun, to ta hanyar show ɗin nan ne za ka fito da shi. In kuma ka ɓoye shi, in ta nan ne za ka fito da shi. To da zarar mun taɓa show ɗin nan, sai mu taɓa show, sai mu shiga show hidden files, to sai mu shiga kamar haka. To da zarar mun yi, in kun lura daga sama ga wata folder nan da aka rubuta status, ga ta nan ta fito a sama. To wannan ita ce folder status. Dukkanin status da muka buɗa nan yake zuwa yana taruwa, amma kuma da ke da wannan ɗigo a bayanta, shi yasa za ku ga ba kwa ganin sa kan wayar taku. So yanzu abin da ku yi, sai mu buɗe ta kamar haka. Da zarar mun buɗe ta, to dukkanin status ɗin da yake kan da muka gani a WhatsApp, to ga su nan. In kun lura ga su nan, wannan duk status ɗin da na buɗe a yau. Kun ga wannan shi ma, kun ga status ne shi ma wannan, ga shi nan. Dukkan abin da aka ɗora, to haka za ku gan shi. Ko mene ne aka ɗora, in dai ka je ka buɗe shi a can, to an haka za ka gan shi. In bidiyo ne shi ma haka, ga bidiyo nan, bari ya buɗe mu gani. Yawwa, to kun ga shi ma wannan ne status ne aka buɗe shi. To abubuwa dai da dama ga su nan, dukkan abin da aka buɗe ga nan suna da yawa. Saboda haka sai ku in kun tashi za ku iya danne kansa haka, sai ku yi moving ɗinsa ko ku yi copy ɗinsa ku kai shi wata folder da take kan memory ko kuma da take kan phone, wanda za ta bayyana muku wannan abun. So idan kuma kuna so ku rufe ne, to za ku koma cikinsa kamar haka. Misali in za ku rufe, to sai ku komo, za ka ga nan dai ku buɗe. In za ku rufe, sai ku taɓa gun show, amma ba show yanzu yake ba, yanzu ya koma hide, hide kamar hide kenan na ɓoye. To sai ku shiga, in kun shiga sai ku yi hide files. To shikenan, kun ga ta riga da ta ɓata.
To wannan hanya ita ce hanya a sauƙaƙe da za ka iya saving na status ba tare da ka yi amfani da WhatsApp ba, sorry, ba tare da ka yi amfani da wata folder ko wani application wanda yake ba da damar ɓoyewa ba. Kun ga wannan hanya tana da sauƙi, ko da baka da application ɗin za ka iya bin wannan hanya ka sauke dukkanin status ɗin da aka yi ko kuma ka yi saving dukkanin status ɗin da aka yi a cikin WhatsApp ɗinka ba tare da wani application ba. Ƙarshen wannan darasi namu daga nan Hikima TV, ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta ku danna subscribe idan baka yi subscribe ba, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kada ku manta ku yi sharing domin wasu su amfana. Ƙarshen wannan darasi kenan, mun gode.